Akwai tambayoyi da jiya aka aiko su ta ainihin ta wayar Malam Khamis. Ban sani ba ko za a karanta ko in karanta nan. To, ga su kamar haka. Tambaya ta farko cewa ta yi, ta ce neman ƙarin bayani akan wannan fatawa cewa za ku iya cin abinci har bayan assalatu, in ji Alƙur'ani, cewa ko da an yi assalatu za ku iya cin abinci, cewar faɗan Allah ta'ala: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr", kuma ku ci kuma ku sha har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga baƙin zare daga alfijir. Ya ce ya kamata mu sani facewa ba hora ma Allah yake da yunwa ba, kamar yadda wasu ke faɗa ko riyawa. Ya sanya azumi ne ya zama ibada, ba don ya tsananta a gare mu ba. Shi yasa ma ya faɗa mana a ainihin muhakamat tanzil cewa yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. To tace saboda haka ko kaji lada yana "As-salatu khairun minan nawmi", ko kaji liman ya fara ƙira'a tartilan, ka nutsu ka ci abincinka. Wannan shine abin da Ƙur'ani ya nassanta. Kada ku cutar da kanku, Allah baya nufin cutar da ku. Wannan take neman bayani a kansa. To yar uwa, hakikanin gaskiya wannan bayanin da kika yi haka yake, amma akwai kuskuren fahimta. Da Ƙur'ani ya ce kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai sirarin zare fari ya bayyana gare ku daga sirarin zare baki na daga alfijir. Wannan aya da ta fara sauka babu ma min alfajir. Shi ya saka sahabin da ya kuroito hadisi yake cewa da aka saukar da ayar, shi sai ya ɗauki zare fari da baki sai sa ƙarƙashin filansa, sai ya tashi ya duba ya gani shin baƙin nan ya fito, sai ya duba ya gani shin baƙin nan ya fito, har ainihin alfijir ya fita, har safiya ta yi sannan ya gani. To shine da ya zai ga Annabi alaihi salatu wasallam, sai aka kammala ayata min alfajiri. Ai alfijir ake nufi, ba wai ka je ka aje zare fari da baki ba kana tunanin wai zare baki ya fito daga cikin farin, bi ma'ana cikin zaren biyu da ya sa ƙarƙashin filo, wai yana jira sai wannan zare baki din ya fito ya bayyana daga zare baki fari sannan ne zai daina cin abinci. To shi saka aka saukar da min alfajir. Hadithi ya tabbata daga Sayyidina Umar, kuma yana nan cikin sifatu samin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa in dai mutum har ya fara cin abinci kafin fitowar alfijir, to ko da alfijir ya fito ya ci gaba da cin abincinsa da shansa har sai ya gama, ko da kuwa an tada sallah, kamar yadda kika ce. Domin Sayyidina Umar ya zo ya fara suhur kafin fitowar alfijir, yana ciki bai gama ba har aka zo aka kira sallah, har aka fara iƙama, sai ya fito da ruwa a hannunsa. Yana zuwa ya zo ya shiga sahu, ga ruwa, ya kalli Annabi, ya kalli ruwa, sai Annabi ce, "Sha ruwanka." To da wannan ne malamai ke kafa hujja cewa in dai ka fara yin suhur kafin alfijir ya fito, kafin alfijir ya fito shine condition, to ko da an tada sallah ka ci gaba har ka gama cikin natsuwarka. Amma in baka fara ba har alfijir ya fito, to wannan ba a yadda ka ci abinci ba. Wauta ne, kasada ne, kuma ganganci ne ka ce za ka ci gaba da cin abinci bayan ka tabbatar alfijir ya fito. Matukar ka tabbatar alfijir ya fito, to bai kamata ka fara ba, bai kamata ka fara ba. So cikin abin da ta ce, wani dan uwa wai ya tashi bai ci abinci ba, kuma gashi alfijir ya fito, shikenan sai ya ɗorere, bi ma'ana ya ci gaba da azumi babu suhur, sai abun ya kasance ya ba shi wahala ƙwaran gaske. Wannan ba haka ya kamata ya sai ya ɗauki azumin, amma idan ya ji wahala ba sai ya ajiye bai ranka. Haka Alƙur'ani ya ce, faman kana minkum, yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idatu min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiquna fidya ta'amu miskin. Yace wanda suke jin wahalarsa Cikin tsofaffi da masu abin su za su fansa, amma wanda suke akan tafiya ko marasa lafiya, kaga tun da yanzu ya shiga tsanani na wahala, ya shiga cikin marasa lafiya, sai ya ajiye, sai ya ranka bayan ainihin wucewar alfijir, in dai har ya ji zai kaman zai mutu. Wannan shi ya kamata yi. Amma a ƙa'ida gaskiya shine in alfijir ya riga ya fito ba a cin abinci, sai a haƙura. Amma in bai fito ba ka fara, ko da da minti 5 ne ka fara, ka ci gaba da cin abincinka. Ko da minti 5 kafin ya fito ka fara, sai ka ci gaba da cin abincinka, ko da an kira sallah ko an yi assalatu ko ma an tada sallah. Sannan abu na biyu da na fahimta, ta yiwu domin assalatu da ake yi akwai bambanci tsakanin guri da guri. Akwai wanda su a fahimtar su ana yin assalatu ne kafin alfijir ya fito. Akwai masallatan da suke da wannan fatan, ahli sunna da yawansu haka aka tafi a kai, cewa assalatu ana yin sa ne kafin alfijir ya fito, don da kace assalatu khairu minan nawm, kana son ka tada mutane daga bacci su tashi su yi qiyamul layl, su yi sahur kafin fitowar alfijir. Amma kira na biyu da ake yi na sallar asuba, shi babu as-salatu. To akwai kuma da suke bin Saudiya da kuma fahimtar su cewa a'a, as-salatu kiran sallah na biyu ake yi, sai su bari sai kiran sallah na biyu, shi kuma ba a yi sai alfijir ya fito, sai su yi as-salatu. To idan as-salatu da kike magana a nan ya dace da fahimtar masu yin as-salatu ne kafin alfijir ya fito, kaga as-salatu nan ba zai hana mutum cin abinci ba. Amma in ya dace da waɗanda alfijiri sai alfijir ya fito suke assalatu, to in ya ji wannan assalatu sai ya yi mai, sai ya ƙoƙari ya daina cin abinci. Ko mafi kyau, tun da dai yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, akwai agogo, kuma muna da timing kowace rana ana da timing calendar a ainihin wayar kama, kana iya ka yi googling ka ce kana neman Abuja prayer times, sai a nuna ma lokacin fitowar alfijir, yanda za ka iya gane yau ko alfijir ya fito ko bai fito ba. Wannan dai shine bayani a gwargwadon abin da na sani. Fallahu a'lam alam. With Islamic, I mean, permissibility. Why? Because number one, in Islam, if you are going to transact a business, you must, number one, know the kind of business you are going to transact. Is it halal or haram? That is one. Number two, you must know the person that you are transacting business with. Number three, there should be, I mean, someone that can stand for that person in case of loss. But online, you are just dealing with someone that you don't even know where he is. Let's say, for example, the Swiss gold or the crude oil business that have been taking place on internet. And it happened that after some time they closed the website, and a lot of people lost all that they have invested there. So online trade is not allowed so far you don't know the person you are trading with, you don't know the kind of trade, I mean, the business they are transacting. And even if you know the kind, if they told you that this is the kind of business we are transacting, are you sure that this business is the only one they are doing? Remember, we have this Yashi business, this sand business, Galaxy. You know, Galaxy has been, I mean, a lot of people fell into the ditch of the Galaxy. So you have to be extra careful. You have to know the kind of business you are going to do. Is it halal or haram? The person you are dealing with, is it someone that you know? And is he a trusted someone? And at the same time, when something goes wrong, where are you going to get that man to get your money back? It is online. And if the website is closed, what do you do? So I think according to this, you have to go and find out what kind of business you are operating and how far have you gone. Ta ce na uku, malam da Allah menene hukuncin fitsari a tsaye ga namiji baligi? Well, fitsari a tsaye ba haramun ba ne, amma yana zubar da mutunci. Akwai hadisan da suke nuna annabi ya yi fitsari a tsaye, akwai kuma da suke nuna annabi ya yi fitsari a me, a tsugunne. To amma mafi kyau shine a tsugunne. Idan wuri ne wanda yake ba wanda yake ganinka, ba wanda zai ga al'aurarka, kuma in ka yi ɗin fitsarin ba zai sauka ya baltsan maka a jiki ba, to wannan babu haramci a cikinsa. Amma idan ya kasance inda za ka yi fitsarin nan Wuri ne wanda yake in ka yi tsaye za a hango al'aurarka, ko kuma wuri ne wanda yake in ka yi fitsarin zai sauka ya baltsan maka a jiki, wanda zai iya ja maka azaban kabari. Irin wannan fitsarin da zai tattaɓa ma jiki, baka san iyakar inda ya taɓa ba, to shi a irin wannan lokaci bai halatta ka yi a tsaye ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya yi fitsari a tsaye jikin wani garu, wani katanga ta wani ainihin abin nan lambu. Haka kuma ya yi fitsari a tsugunne. So ya danganci watan halin da ake ciki. Akwai inda fitsarin a tsaye ya zama ka dole ne ma za ka yi, akwai wanda kuma ba yanda ma za ka yi fitsarin a tsaye. So amma dai ya danganci yanayin da ka samu kanka. Ka tabbatar cewa baka saba shari'a ba na barin al'aurarka wani na gani ko kuma abun da ya kama da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Tambaya ta huɗu ce, "Assalamu alaikum. I lost my mom a few years ago and I want to know the best du'as for her during and after the months of Ramadan. Is it authentic to recite Surah Al-Ahad many times after each prayer for our deceased?" Well, yeah. The best prayer for your parents is to seek Allah's forgiveness on their behalf. Ask Allah to forgive them. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Continuously, whether they are alive or they are dead. And as you have asked also, according to what you asked here, the reciting Surah Al-Fatiha for your parents is also allowed, because you are one of the righteous deeds they have done. They are the one that brought you up, they trained you, and they are now dead. So all that you have been doing in this earth is just like sadaqatun jariyah to them. So you can recite Surah Al-Ikhlas as many as you can, and you give the reward to your parents is allowed. But the scholars are saying other people that are not your parents and they don't have contribution in making what you are today, that is, they didn't bring you up, they didn't contribute anything in training you. Such kind of gesture will not go to them. You cannot recite Fatiha and say, "Okay, reward should go to them." But instead, do tawassul. "Oh Allah, forgive them because of this Fatiha that I have read." This one is allowed. Ma'ana shine idan iyayenka ne kana iya ba su kyautan karatu ko sallah ko azumi, amma wanda ba iyayenka ba ko wanda ba su yi tarbiyyanka ba, ba su taimaka wajen yin zamanka abin da kake na kan tarbiyya ba, za ka iya ba su ainihin lada ba. Don Allah ce wa Allah lil insan illa ma sa'a. Dan adam bai da wani lada sai abin da shi ya aikata. Iyaye kuma tarbiyyar da suka baka kai din aikin su ne, don haka kana iya ba su lada a ciki. Wanda ba su ba kuma sai ka yi tawassuli da ainihin abun da ka karanta din ko sadakan da ka yi ko abun da ka yi na aikin alkhairi, Allah ya gafarta musu. Kuma kamar yadda na ce, roƙa musu gafara da ainihin kwanciyar hankali a cikin kabari da natsuwa da sauransu shine addu'o'in da za ka yi ta yi. Babu addu'a watan da mutum zai yi wadda ke aka ce dole sai da Larabci, sai ka yi da Hausa. Ya Allah, ka gafarta wa mahaifana, Allah ka yi masu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka yi haske a kabarinsu, Allah ka sanya ni'ima da jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin kabarinsu. Ya Allah, ka ciyar da su abincin aljanna, ka shayar da su ruwan aljanna, ka ba su shimfiɗa aljanna. Allah, ka yaye masu duk wata damuwa da baƙin ciki a cikin kabarinsu. Allah, ka yalwata kabarinsu. Allah, ka kawo masu da duk wani damuwa da za su iya samun kansu a ciki. Wannan sai ke ta amfani da shi koyaushe, Allah kuma ta'ala zai karɓa. Wannan shine ƙarshen tambaya din. Abin da makaranta daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladan shi, ka ba mu iko aiki da shi. Kuskure ma Allah ta gabata muna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا فيروس. اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا فيروس. اللهم إنا نعوذ بك من شر كورونا فيروس. اللهم رب الناس أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.